Gwamnan is coming da suke cewa in Allah ya so yarda akwai tara mai ƙarfi da za a yi musu, duba da wannan kotu da aka je, Musa Ilyas da Barau ana neman shi ma ya gudu, ana so za a mai tara ko bulala. To bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Gawuna kai ma sai an ma wannan, duk da ka je ka kama tuwo tuwo a Abuja, in Allah ya so yarda ka san ba za ka dawo ba, amma akwai wanda suke zuwa suka kana ɗaure su da igiyar zato suna taron Gawuna zai zo, to Gawuna ba zai zo ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dan miji, me ke tafa da kai?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na farko mun zo mu gode wa Allah subhanahu wataala, mu gode wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu gode wa al'ummar jihar Kano bisa yadda suka fito suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ba su gajiya ba, suka ci gaba da addu'o'i da roƙon Allah. Musamman in ka dawo mu dubi Kura, mu dubi Garin Malam, Yusuf Umar Datta Kura, wanda yake duniya ma ta san shi ci zaɓe a jihar Kano, shi ci zaɓen Kura mu dubi Garin Malam, ya da Musa Ilyas Daburau. Amma wannan mutumin ije saboda bai san kaddara ba ya tafi kotu. To yau gashi kotu sun zo nan Supreme Court, kotu ta yi abin tribunal, kotu ta yi abin da aka yi, yau gashi gaskiya ta tabbata. Wannan rana ta farin ciki ce, ranar jin daɗi ce, wannan abin alfahari ne yau a jihar Kano. Duk inda ka shiga, Yusuf Umar Datta Kura fatan alkhairi ake mai, ana munna. Yau inda ka san yau sallah, duk inda ka shiga, saboda wannan abin da ya faru a kotu appeal da aka yi, wanda ta tabbatar da cewa in Allah ya so yarda Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan an gama shari'a da ikon Allah. Saboda tun shari'ar da aka yi ta Bola Tinubu, INEC ta kotu ta ce ba ta da hurumin da ta ɗebi ƙuri'ar wani ko ta soke wani dan ba stamping ko ba kwanan wata. Wannan INEC ce take wannan hurumin. To yau a jihar Kano gashi an zo an yi abin da aka yi, kotu ta zo ta ɗebe ƙuri'ar mu, ta zo ta ce ba stamping ɗin INEC ko ba kwanan wata. To ina mai tabbatar da mutanen yan Madobi Local Government da yan Kura da yan Garin Malam da yan jihar Kano gabaki ɗaya, kamar da kuke roƙon Allah, ku ci gaba da roƙon Allah. Hasbunallahu tana aiki sosai. In Allah ya so da Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai shekara 8 bijahi Rasulullahi. Sannan kuma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma ɗauko mana wani mu kuma zaɓe shi shekara 8 da izinin Allah.
Wai sai a ce ku bari mana sai an cimma nasara a kujerar gwamna ɗin sannan ku fito ku yi murna, duba da akwai wani ƙalubale a gaban ku.
Ai ina so in tabbatar ma ɗan jarida, ni duk wanda ka gani in dai ga dan miji Suya Sport ya zo ya faɗi magana, baya faɗan ƙarya. In Allah ya so ya yarda, duk abin da muka faɗa muna so mu faɗa ba kan adalci. Nan nake gaya Musa Ilyas da Barau ya haƙura, kai je kashe kuɗinsa a wurin nan, ya zo ya taimaki wa'anda suka ɗan yi mai wahala akan harkar nan bai ji ba. Yau gashi ta bar shi da cewa ana so a ba da wani abu ma a wannan kotun. To saboda haka muke gaya wa al'ummar jihar Kano su kwatar da hankalinsu. In Allah ya so yarda, Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi aka zaɓa a jihar Kano, da ikon Allah zai shekara 8. Ina mai tabbatar ma kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai kuma nuna wani mana wani mu kuma zaɓa shi shekara 8 da ikon Allah. Saboda abubuwan da suke faruwa, ka auna haka a gwamnonin arewa gabaki ɗayansu sun tabbatar da cewa ba wannan kai Injiniya Abba Kabiru Yusuf aikace aikacen jihar Kano. Saboda haka wannan abin duk wanda zaka ina cewa wai gwamnati is coming, to ina mai jan hankali, ka je ka nemi kwakwalwarsa, abin ki da kwakwalwarsa, an kalau take to shikenan. An ko bai da lafiya a bashi magani, domin Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi muka zaɓa a jihar Kano, mata da maza, manya da yara, kai ko wannan roƙon Allah da ƴan mutanen jihar Kano suke mai, wannan kadai ta isa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya kare shi.
Madobi Garin Malam, wannan kujera a iya cewa fa a nan gaba shekara 4 masu zuwa zai iya sake dawowa da kuma ƙarfinsa ya karɓi wannan kujera.
Ai ina son tabbatar ma ɗan jarida, Musa Ilyas Zabarau tun da yake bai taɓa cin zaɓe ba. Duk wani abubuwa da kaje ya zagi Kwankwaso, ya zagi Kwankwaso a mai kwamishina, ya zagi Kwankwaso a mai wani abu. To saboda haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba ta shi yake ba. Ni ɗin nan ni ne dai shi, kar ka manta fa mutanen da suke zuwa suna abubuwa akan wannan. Ga su nan da yawa, akwai su Alhaji Buguzun, akwai su waye, akwai su maye, akwai wanda yake sa wata riga ma kana ganin rigar da isa ta wuyansa ka san ta mai yawa. Muna so mu tabbatar ta hice ko ba ta hice ma ba za mu gane ba, amma ni kadai na zo muka dinga bugawa da su kuma na kai su ƙasa da ikon Allah. To haka nake so in tabbatar ma Yusuf Umar da Kura Bujahi Rasulullahi ya danga yin dan majalisar tarayya kenan mai wakiltar Kura mu dubu Garin Malam, domin mu sa yadda fara aikace aikace tunda ina zuwa majalisa fa motion ya fara kai wa dan jarida. Akwai dam da ya je kai motion, za a zo za a yi shi da ikon Allah. Ya zo ya raba mashina, ya raba kekunan guragu. To irin abubuwan da yake yi yanzu gashi match ɗin nan man Allah ya so da za a zo a kuma raban mashina. Saboda haka irin wannan abubuwan da yake na alkhairi, in Allah ya so ya da kamar yadda mutane manya da yara, mata da maza suke mai roƙon Allah, to in Allah ya so ya da mun san zuwa gaba ma zai kuma hayewa da ikon Allah, zai yi, zai kuma yi, zai kuma yi, zai kuma yi a majalisar tarayya da ikon Allah.
Tafiya fa yanzu aka fara, kada kuma idan tafiya ta yi nisa a ganku a ranar ku da shi.
Ina son tabbatar ma mu mutum san Yusuf Umar Tukura mutum ne mai amana, mai alƙawari, wanda yake mu yayi mun gani. Saboda haka muna alfahari da shi, kuma bijahi Rasulullahi shine wakilin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. In Allah ya so ya yarda, Shi ya Kano Santarar ma da ikon Allah, saboda mun tabbatar da cewa mutum ne yartacce wanda a Kwankwasiyya irinsu ake nema, wanda suke dan al'umma ba dan ajihunsu ba, ba irin wanda ake turawa wakilci a neme su a rasa ba. Yanzu ka ɗauko Kano ta Arewa, irin wannan abubuwan da yake yi, kaga na APC ne, amma dole mu yaba wa Barau. Idan ka dawo Kano ta Kudu, irin Abdurrahman Kawu Sumaila, kaga irin wannan sune wakilai na gaskiya. Amma ka dawo Kano Santarar, magana ta gaskiya, wannan korafi ya yi yawa kanka, ka zo ka taimaki al'umma kamar yadda kake tura mu gidajen rediyo. To saboda haka ya kamata ka fito ka taimaki al'umma. Mu akan wannan tsarin, duk wani ya taimaka al'umma dole mu yaba mai, amma duk wani ba daidai ba za mu faɗa mu ce zo ya taimaki al'umma akan wannan tsarin.
Ba an ce akwai lalura ba, ba ku yi uzuri da wannan lalura ta rashin lafiya?
Ina son tabbatar ma akan cewa in dai mutum ya so ya taimaki al'umma, lalurar nan tashi ba ta hana ya taimaki al'umma ba. Allah ya bashi lafiya, kuma mun ga lafiya ta samu. In ma bai da lafiya, yanzu ya samu lafiya, zai taimaki al'umma. An ce kafar shi take ciwo, da dai mun san kalau yake. To amma ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano, in Allah ya so ya yarda, za a zo za a kafa screening. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai san halin da ake ciki ba, amma yanzu ya riga da ya sani, zai mai magana, zai taimaki al'umma. Idan kuma bai mai magana ba akan wannan tsarin, al'ummar jihar Kano, kana ganin da na baya suka yi, mutum ake yanzu ba jam'iyya ba. Wallahi dai wanda izo bai kyautata wa al'umma ba, wallahi zai dawo ce yana buƙata, ya dinga jifan da fiyo wuta da ikon Allah.
Me sakonka na ƙarshe?
Na farko, muna so mu yaba wa Umar da Yusuf Umar da Tukura. Na biyu, Injiniya Abba Kabiru su al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, wannan roƙon Allah kuke, ku ci gaba da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan iskomin da suke cewa in Allah ya so yarda akwai tara mai ƙarfi da za a yi musu, duba da wannan kotu da aka je, Musa Ilyas da Barau ana neman shi ma ya gudu, ana so za a mai tara ko bulala. To bujahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga wannan kai ma sai an ma wannan, duk da ka je ka kama tuwo tuwo a Abuja, in Allah ya so yarda ka san ba za ka dawo ba, amma akwai wanda suke zuwa suna kana ɗaure su da igiyar zato, suna taron Gawuna zai do, to Gawuna ba zai do ba. Ina mai tabbatar ma in Allah ya so yarda Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai ya shekara 8 da ikon Allah.